Akwai aya nan da yawa ciki. Na ɗaya, an ce kai adalci da tsakanin 'ya'yanka don kar su yi zaton wani abu. To amma in har wani abu ya kama ka jawo su dukansu, to kai wannan ka kai university, kana buƙatar mota don zirga-zirga, saboda kai za a baka mota. Kai kuma ka yi kaza, za a yi maka kaza, kai kuma za a yi maka kaza, kai kuma ka bari in ka girma zan maka kaza. Ko bayani, sai ka samu an samu zaman lafiya. Amma in babu wannan bayani, ka bar mutane da zaton su, to za su fara kulle-kulle. Hanyar farko na ɗaukan barna shine demonization. Inna abana lafi dalalin mubin, babanmu yana cikin bata, bayyanannen bata. Yayi zai fi son su, mu duk bayan su, wa nahnu usba. Demonization. To shine ke faruwa a ƙasar nan yanzu. A ɗauki ƙabila a mai da ita shedan. In an mai da ita shedan, abin da zai biyo sai kisa kawai. Kun fahimta? Sai kisa. Su ma can suna can cikin daji, sai su ɗauki mutane duka maƙiyansu ne. Saboda haka abin da za a yi kawai, in sun taɓa mu, mu kashe. Shi ne yanzu ake nuna mana wani bawan wani wayanda suka yi kisa a nan bara sun fito ma ga su ba sa ma wani tsoro ko wani kunya: mu ne muka yi wannan kisa kuma za mu sake. Kuma shi wannan shugaban nasu, abu ne mai sauƙi. Ƙasar Najeriya ta ce ko ku kawo shi ko a yanke jekadanci ba. Abu ne mai sauƙi, domin inda mu ne muke riƙe da terrorist, dole sai an kai shi ko a yanke mai. To me yasa ba za a ce a yanke wani ɗaya kenan? A kawo su, su a hukunta su, a musu hukunci. Na daji shi ma an kama wanda ya gashi ya yi, a kama shi, shi ma a mai hukunci. Amma a ce mutane sun zama dukkan su shaidannu ne domin a bi ana kashe su, ana abun nan ɗinsu, wannan kuskure ne, shi ke kawo fasadi. Na ji an yi labarin cewa a cikin wayansu babban mayaƙan da suka kama yaran Kankara ya koma daji. Dole a yi mamakin bai koma daji ba. Shi yasa tun da na shiga, ba kawai ina cewa in ga president ba ne yanzu, ba na son maganin shi ne, ba ma amfani, ban son ganin shi. Amma ina cewa a yi amnesty. Me amnesty? Amnesty package ne. Ina ta magana ba mai maimaitawa. Ya za a yi mutane suna da manyan muyagun makamai, mutane wurin da suke fa suna noma da shanunsu, suna komai fa da shanunsu, mun gansu da komai, suna kiwon shanunsu lafiya lau, suna noma, suna komai. Amma suka ga kayan satan nan da wannan abun bai da kyau, hanya muna so mu tuba mu bari, muna so a zo a ba mu amnesty. Sai ka ce ok, an baka, a zo jaridu a gani, sai a ɗauka ka baka wuri ka zauna. To ina program rehabilitation, ina program engagement? Babu. Zai iya zuwa ne kawai akwai amnesty, su ma yi musu Ministry of Nomadic Affairs, a sa minista, a sa wannan yana kula da su, yana magana da su, yana engaging ɗinsu. Ba za a yi ba. Kawai ka yi sulhu da mutane da bindiga. Akwai wasu da muka shiga daji, bayan mun sulhu da su, na ga da gaske suke, da gaske. Amma ina tunanin, na ce ka ina zan samu kamar tirela irin uku cike da abinci da shinkafa a kai musu tukunna don kar su ci gaba da satan. Domin wannan ka su da bindigogin nan kuma ka koma ba wani taimako, to me zai hana su komawa? Fi sabila yi tunani. Saboda haka wai ai in ba amnesty ba, aka yi musu ministry, aka ba su kuɗi, to za a koma gidan jiya. Saboda haka wai dan wani siyasa ya zo ci ai gashi nan suna komawa, wannan me kai musu? Baka musu komai ba. To da ba za su koma ba, sai su ba da wannan hujja don a ci gaba. Ni abin da nake ƙoƙarin tsayarwa, ku gane, ku fahimce ni, ina son jini ya bar zuba a ƙasanmu, a bar zubar da jini. Ban son wani ya zo ci wannan shaidani ne, wannan shaidani. To a cikin wani waye ba shaidan ba? Waye ba shaidan ba? Ya tsarkake kanshi. In kuma ba mu iya yi yanzu ba, in cikin 'yan shekarun nan biyu shi za mu yi?
Yaushe za mu yi? Suna so su yi sulhu, mutane na so su yi sulhu. Jiya na ce muku wasu bayin Allah za su yi sulhu nan ko? Sun haɗu sun ce suna can nesa ne, amma don Allah a bari zuwa Asabar su za su yi tunani. Su ɗaya ɓangaren na makiyayan ne suka ce su sulhun da aka yi fa local ne tsakaninsu da ƙauyensu, suna tsoro labarin nan ya watsu kuma su shiga matsala da 'yan uwansu. To masu hankali na nesa, ina yin wannan magana ne don na nesa su gane. Dai na ce wannan ethnic war ne, wayansu sun gaji suna so a yi sulhu, to amma kuma ba su son a yi abin da kuma sauran 'yan uwansu za su ce to kun fara cire hannunku daga abin da muka ƙulla ko? Kun fahimta? So wannan aikin kawo sulhu shamili wanda gama kowa ba aikin hukuma ba ne? To hukuma tana bacci. Bacci. Muna yin wannan don jini ya bar zuba a ƙasar nan. In jini bai bar zuba ba, mun gama yawo. Kun ga yadda ake kashe yanzu Igbo sun fito sun, kun ga irin kisan da aka yi. Fi sabilillah, kowa ya sawwara ɗan shi ne. Kowa ya sawwara ɗan shi ne aka yi wannan irin kisa. Kuma sun fito sun ce mu muka yi, kuma za mu yi. A ƙasar nan ana kashe mutane haka. Eh, ya kaddara ga suna ai 'ya'ya ne, yaro me gani, saniya ma me laifin saniya to za ka kashe ta? Wato ƙiyayyen wa ma tukhfi suduruhum akbar. Abin da ke zukatansu ya fi wannan abin da kuke gani, wannan kashedi ne gare ku. So gashi ƙasan nan dai ta zo ta birkice cikin sababin shugaban ƙasa ne, dole a bashi laifi. Duk wanda bai ba shugaban ƙasa laifi ba, munafikin mutum ne. Shi kan shi ne mai laifi. Bari in ba ku misali. Jiya cikin 'yan siyasa ya zo ya same ni, mutumin Plateau ne, ba sai na faɗi sunan shi. Ya zo ya same ni gida. Ya ce yana lecturer lawyer a university. Tun da aka yi rikici a Jos, ya ce yana buga waya. Domin zai ji wannan. Shi ma da yake magana yana recording. Yakan buga waya ya yi magana da president ɗin lokacin nan, Obasanjo. Abinda ma ya ƙara cewa, Obasanjo ya ce in ina bacci ka bugo a tada ni. Don rikici, in kun je rikici a tada ni. Lecturer na university yana bugawa shugaban ƙasa. Akwai wani gwamna bayan sun sauka ya same ni a Makka, yake ce mun, nake cewa ka haɗa kai a taimaka a riƙe gwamnati. Sai bani misali irin shi, ya ce kaga tunda wannan lokacin Yar'adua ne, tunda ya hau ba bai kula ma da mu ba. Ya ce amma kaga so nawa cikin dare zan ga wannan Obasanjo ya bugo mu waya. Abin da sa nake baku wannan, ina koya muku yadda ake shugabanci ne. Mulki ba wai ka sa shadda, ka sa hula, ka zo, ba shine mulki ba. Ana ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ran mutanenka ya mutu, aikin banza. Haka yake komanda, duk ma'aikatan shi kullum ittisal bihim. Yanzu ku ya bai abu mamaki ba ne muna neman president a ce wai ni ina neman yin magana da president ma, ba ma shi ba, wanda zai gan shi ma ban iya magana da shi, ba shi ba fa. To ya zai ji shawarar gaske? Ya zai yi mulkin nan? Kuma ba bai samu ba ne, ya samu, kama ya'rifuna abna'ahum, ya sani, sani sosai. Kuma zan iya cewa dukan ku nan ya fi ni sani akan wani a cikin ku nan. To amma ya sa kanshi cikin irin wannan hali. Ba ya magana da shi. Baya kira, zo, zo, zo mu ji.
Shi wancan da ya zo ya same ni, na kira shi ne? Amma ya ce, "Kai, na ga abin da kake yi fa, za a samu zaman kwanciyar hankali a ƙasar nan." Na zo na mai magana. Na ce, "To ku 'yan fatin ku, ka je ka magana da 'yan fatin ku." Ya ce, "Za mu yi." Bature daga nesa ma sun zo, wannan hanya mafita ce. Amma kai ana so ɗan uwa a so a ganka a maka magana a taimaka maka, ba siyasa ka ta dame ni ba, ni jinin mutane da ke zuwa shi dame ni. Shi dame ni. Amma kuma wallahi ban ɗauka wani izza ba ce, don kawai maƙalidul hukum na hannun shi, shi yasa nake so ya zauna a gaya mishi abin da ya kamata a yi ya samu mafita. To, wani ya shiga majalisa ya ɓaɓatu, a kawo taimako daga waje. Wallahi ba ma buƙatan wani taimako daga waje, abin da ke ciki in mun tsaya ya ishe mu tsakaninmu. To amma president gaba ya ce Turawa su shigo cikin ƙasar nan, muna lallaɓa mutane, muna lallaɓawa, in ya ce Turawa su shigo kuma abin zai caɓe. Kun ga Somali, kun ga Afghanistan, kun ga Iraq, kun ga duk inda Turawan nan suka je abin caɓewa yake yi. To ina hankalin hukuma take? Za mu iya maganin wannan abun bi iznillah. Za a iya, amma a ɗauki matakan da za a yi. Maimakon kuɗin nan da kuke kashewa na banza na maganan makamai, makamai, gashi makaman kun tattara, Boko Haram rana ɗaya wuf sun ƙwace. Kuma cikin sababin da ya sa sojojin ba sa iya, wani yaro ya mun wasiƙa shekaran jiya nan, ya ce so uku yana son ya shiga soja, ya yi ya ci duka komai ya ci daidai. Me yasa aka hana shi shiga soja? An ce kawo 150,000. To wanda ya ba da kuɗi ya shiga soja, to ya je neman aiki ne. To duk ran da ya ji bindiga tana amai, zai yar ya gudu. Abin da muka ce wayannan mayaƙan da ke daji, abin da muka ce a yi musu, akwai abubuwa biyu: deforestation. Duk lokacin da muke yawo muna shiga cikin dajin nan, in ka ga babban mota, tanka ko wani abu, ta babban mota Canter ta zo, to itace ne aka ɗebo. Muna sare itace a cikin daji. To ya kamata a yi program, national program na deforestation, a dinga shuka itace, a fitar da kuɗi, a dinga shuka itace don hamada kar ta zo ta cinye ƙasa. Ba wanda zai iya aikin nan yau ɗin nan kamar wayannan mayaƙan nan masu bindigan nan. Ku kawo bindigan ku, a baku aiki, a baku salary, ku dinga shuka mana itace, kuna gadin muna daji, kada kuma ku yadda a sace wani. Mun zauna da su wayannan manya-manyan Fulanin da ke dajin nan, mun zauna da su, a shirye suke. Ko da irin wayannan tsagararrun nan masu kisa da sun kama, a shirye suke. In gwamnati a shirye take, sun ba mu kalmar su, a shirye suke, za su yi maganin duk wani tsagerin bandits da ke cikin daji. Ba su zama police na daji ba? So ka mai da su police, 'yan sa kai kuma ka mai da su civil defense. Wancan forest, menene ake, guard, wannan kuma civil defense. Domin in ka ma mutum training, to ya san yadda zai yi mu'amala da bindiga. To amma ina ake training din? The nation is in a war, ana yaƙi, amma kuma ba training, ba conscription, ba wani abu. Me ake yi? Me ake yi? Wannan labarin nan da akwai inda za mu yi magana da shugabannin da mun yi, to amma babu shi. Sai dai mu gaya muku, kun san me? Na farko, mu ga mun wanke hannunmu daga duk abin da ke faruwa a cikin ƙasar nan. Domin me? Mun isar. In mun bi ta nan bai ta zama, in ba ta yi nan ba, to ta intanet da ta rediyo ta isa, insha Allah. Saboda haka duk mai son zaman lafiya a Najeriya, wannan lokacin shi ne. Sannan kuma kamar mu yadda muka shiga cikin Fulani muna nuna musu mafita, ya kamata su ma a samu daga cikin Ibo wanda zai shiga cikin Ibo ya nema musu mafita, daga cikin Yarbawa wanda zai ma musu mafita. A samu wannan kuma gwamnati ta ƙarfafa irin wayannan sautin da an samu sauƙi.
Maiduguri ma haka, a samu wanda zai ma wayannan yaran magana, a nuna musu akwai future, mustaqbal, akwai cewa ƙasar nan ana iya zama, wallahi ana iya zama bi iznillah, domin muna da duk abin da za mu iya zama lafiya. Abin da kawai muke da matsalan shi shine a shugabanci. Irin shugabancin ba irin na zamanin nan ba ne, ba irin na zamani, amma da komai na tafiya, jirgi ya yi stabilizing, ya yi komai, ake cewa autopilot ko, sai a kunna autopilot sai a kwanta. To irin wannan lokacin ne ake samun irin wannan zai iya kyau. Amma yanzu ana nufin active, effective leadership, leadership a ja mutane, a nuna musu abin da za a yi, a yi magana da kowa. Kuma kana leadership, ka yi da wanda kake so da wanda baka so, domin wani lokaci Allah zai jarabe ka, wanda baka son ne yake da ilimin yadda mafitar take, amma kai kana can wani ɗan abu kunci ɗan ƙarami a zuciyarka ya hana ka ka ce ka nemi wanda za ka yi magana da su, kuma suna da halli. Allah ya shirya da mu. So abin da muka faɗa, akwai wata yarinya da ta yi magana, yarinya ce a Pakistan, Pashto, 'yan Taliban, domin suna ƙin karatun mace, su kuma suna zuwa makaranta, sai wani aka sace halbeta a kai, Allah dai ya rayar da ita kawai, da ta mutu. Suka kai ta har Ingila ta warke. Me take faɗa da Turanci? Ta ce, "With gun you can kill a terrorist, with education you can kill terrorism." Sunanta Malala Yousafzai ko? Da bindiga za ka je ka kashe terrorists, amma da ilimi fa za ka kashe terrorism. Kun fahimci abu? Ku da kuke cewa a kashe su, a kashe su, ya killing terrorist in za ku iya, amma ni terrorist inda na gani wallahi ba za ku iya kashe su ba. Ni na gansu, ba za ku iya kashe su ba, sai dai su kashe ku. Sun kashe mun dan uwa, sun kashe mun dan uwa. Rigima ce kawai ta banza. Amma education, mutanen nan suna son ilimi, suna son ilimi, da ilimin nan zaka canja su. To ina malaman, ina kuɗin, ina kuɗin? Wannan azumin nan, in kun san malaman da muka tura cikin mayaƙan, su suke nema, su suke nema. Dogo Gide, sorry na faɗi sunan shi, dole in faɗi sunan shi domin shi ya nema ya ce a kama malamin da zai musu wa'azi kuma ya yi sallan idi da su. Yanzu malamin ya fito daga Zamfara ya je wurin, matsala. Sun bi Ɗan Sadau an tsare hanya, sun bi nan an tsare hanya. Amma dai alhamdulillah sun bi hanyar da dai suka iya sai wurin. Suna neman ilimi, kuma education ɗin nan will kill terrorism. Education, gashi karamar yarinya, duk shekarun ta bai fi 25 ba, tana da ilimin da dukkan senate ɗinmu da rep ɗinmu da president ɗinmu ba su da shi. Ka tara mutane, kana tula kuɗi kana ba su, su ci su yi kashi su. Wallahi mutane nan suna da ban haushi. Education, mu shiga mu koyar da mutanen nan za su bari. Ga nan Janjala ana gina makaranta, wallahi kafin a fara gina makarantar da mata da yara ga sunan a waje suna karatu, suna jira a ƙare su shiga, suna jira a ƙare su shiga. Waya yanzu to me suke jira? Suna jira America ta zo, me za ta yi? Yaƙin zai canja, yaƙi zai canja ya koma real terrorism, sannan na waje za su shigo. Duk ba sa tunanin wannan abu, sai wani bawan Allah ya magana su je su kama shi, kamar su ba a musu haka ba. Sun ka kama mutane wajen sun yi magana. Wannan kuskure ne, wannan wallahi ba kuskuren da zaki kamar ki ce ki kama mutum ya yi magana. Ku duba abin da ya faɗa, kar ku duba me shi waye, ku duba abin da ya faɗa kuma ku yi sauri ku yi, ba mu da lokaci. Na ji timetable ma na zaɓe ya fito, ko ba haka ba? Saura shekara 1 da nawa? Wata 9. Saboda haka mulkin ka kasancewa sauranka shekara 1 da wata 9 za ka sauka. Ko ka yi kirki Koko lokaci zai zo. Allah shirye da mu. Wallahi muna so a ci nasara, na rantse muku da Allah, muna so a ci nasara. Muna so a ci nasara, to amma ba hanyar cin nasara ba ne. In muna fata ya ji wannan ya gyara, ba shamata mutane muke ba, nasiha muke wa kanmu.